أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, muka dawo sai mu shiga cikin shiri domin a ji tsaraban da mala yake ɗauke da shi a cikin wannan sati. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makala, satin da ya gabata ko kuma zamamakin da suka gabata kun yi mana karatu ne akan ya Ibnu Taimiyya ya yi mu'amala da falalan Imamu Ali. To wannan sati muna so mu je Ibnu Taimiyya ya yi mu'amala da khalifancin Imamu Ali alaihi salam. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, insha Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zaman da zaman maki masu zuwa za mu yi ƙoƙari ne mu ga ya Ibn Taimiyya da Salafiya Wahabiyya suka yi gogayya da khalifancin Imam Ali alaihi salam, wanda babu shakka tare da suna ikirari da faɗin cewa sun yarda cewa khalifa ne daga cikin khalifofin shiriya ko kuma masu shiryarwa, kuma shine khalifa na huɗu. Amma tare da haka usulubin da madugunsu ya yi mu'amala da khalifancin Imam Ali alaihi salam bai yi irin wannan mu'amala ɗin da sauran khalifofin da suka gabata ba. Wanda babu shakka, babu shubha, ko da muƙaddara cewa Allama Hilli ya ci mutuncin kalifofin da suka gabata, a matsayin shi na mai koyi da sunna, kuma yana ganin duk sahabban nan suna da ƙima, suna da daraja, ƙa'ida ta ilimi da hankali yana hukunta cewa shi kada ya ci mutuncin Imam Ali alaihi salam. La aƙalla ya ce ma Allama Hilli, ku ne ba ku san kima da darajar waɗannan mutanen ba, amma mu duka a gurinmu
Na'am, suna da kima da daraja, na'am.
Wannan shine ka'ida.
Sosan gaske.
Wanda muna kaddarawa idan da gaske Allama Hilli din ya ci mutunci kamar yadda juhalin daga cikin masu ƙoƙarin su ce wai Ibn Taymiyya ilzami yake, ko da ko suna da waɗannan laƙubba ɗin, alhaƙu wal insafu jahilai ne, suna magana ilzami. Wannan shine ka'ida. Wanda balantana ma in ka zo ka duba, ba wani magana ilzami da Ibn Taymiyya ya yi. La, Ibn Taymiyya yana faɗin wani abu ne da ya yi imani da shi.
Da shi, na'am.
Amma a wannan sai muka ga mu'amalar da ya yi da khalifancin Imam Ali alaihi salam ya bambanta da yanda suke ihu da kuwa akan cewa ba sa bambantawa. Wannan abu na farko. Abu na biyu, daga nan nake kiran masu kallonmu da duk wani mutumin da zai iya bincike. Kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake mazlumi, haka khalifancin Imam Ali alaihi salam, alhaqqu wal insafu, mazlumi ne.
Sosai.
Kamar yadda aka tauye Mukamai na Imam Ali alaihi salam a bayyana su yadda ya kyautu da dacewa. Haka mai Imam Ali alaihi salam ya yi a wannan kalifancin shi ma an tauye shi. Wanda har aka wayi gari har masoya Imam Ali alaihi salam din ba su da matsala da khalifancin Imam Ali alaihi salam, amma ba su san menene Imam Ali alaihi salam ya yi a wannan lokacin ba. Wannan ya ba da dama masu goyon bayan ra'ayin Ibn Taimiyya ana magana cewa lokacin kalifancin Imam Ali an yi fitina, an yi yaƙi, Mu'awiya ya fi shi iya gudanarwa, wa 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 ila akiril qa'ima. Wanda da an zo an baje koli akan ya Imam Ali alaihi salam ya yi halifanci, wannan shine abin da zai tabbatar da cewa yanda suka yi mu'amala da shi, ilimi da karatu yana taimakon shi ko baya taimakon shi.
ko kuma a'a
Amma wala Allah wani ya ce, Judi, ka fara ta'aliki ba tare da ka gaya mana ya Ibn Taymiyya ya yi mu'amala da shi ba. Ku haska mana wannan ibarar tashi. Gashi nan da jan rubutu, ya ce: wa hadha amrun ma'lumun inda ahli al-ilmi bil hadisi yarwuna fi sihhati khilafati thalatha nususan kathiratan بخلاف خلافة علي فإن نصوصها قليلة فإن الثلاثة اجتمعت الأمة عليهم فحصل بهم مقصود الإمامة وقوتل بها الكفار وفتحت بهم الأنصار أمصار وخلافة علي لم يقاتل فيها كفار ولا فتح مصر وإنما كان السيف بين أهل القبلة.
Tofa.
Ibn Taymiyya yake cewa sanannen al'amari ne a gurin masana ilimin hadisi akan abin da ya shafi khalifancin Khalifa Abubakar da Umar da Usman, sukan ruwaito ingantattun hadisai masu ɗauke da bayyanannen magana. Wannan shi kanshi tare da dukan girmamawa, ba wani hadisi gatacce mai ɗauke da bayyanannen nassi mai nuna khalifancin Khalifa Abubakar da Umar da Usman. Wannan kuma har malaman sunna, wa illa da akwai shi, Malam Mustapha, Ba buƙatar a zo a ce me dalilin zaman shi khalifa, a ce iz yaqulu li sahibihi.
Da sun kafa hujja da shi. Ba buƙata.
Babu buƙatar a zo a ce ya ba da sallah. Amma Ibn Taymiyya ya riƙe, ya rufe fuska, ya ce akwai nususan, nassi Kathiratan, masu yawa.
kuma kathira.
A ina ya samu wannan magana? Wallahi wannan, wala Allah wani ya ce wannan dan Shi'a ne, je tambaye malaman sunnan ka ce tsakanin su da Allah su gaya ma nassi ƙwaya ɗaya rak Ingantacce wanda yake ɗauke da saƙo bayyananne
ingantacce. akan khilafancin waɗannan khalifofi uku.
Waɗannan guda
Na'am.
Ba nassi, ba ina ce ma wai a yi dama a yi hagu ba, nassi bayyananne ingantacce a duniyar karatu babu shi. Amma Ibn Taymiyya ya zo ya ce ingantacce, bayyananne kuma masu yawa. Ya ce bi khilafi khilafata Aliyan, sabanin khalifancin Ali, fa inna nususaha, nassoci karara masu bayyana su, qalilatin, yan kaɗan ne.
Tofa. Tofa.
Ya ce fa inna thalathata, saboda su waɗannan khalifofin guda uku, ijtama'atil ummata alaihim, al'umma sun yi ijima'i a kansu, duka al'umma sun zo sun goya musu baya.
Tofa.
Fa hasala bihim maqsudul imama, sai ya zama abin da ake yin shugabanci saboda shi, sai ya zama waɗannan khalifofin guda uku sun iya haƙƙaƙa shi, sun iya can mashi, sun iya samar da hadafi, sun iya kai ga gacin abin da ya sa aka zaɓe su a matsayin shugabanci. Ibn Taymiyya, a gurin kan aka ce khalifanci da hawan kujeran manzan Allah, menene makasudin hawan shi? Ya ce qutila bihimul kuffaru. Sai ya zama an yaƙi kafirai saboda al'umma sun zo sun bayar. Saboda haka daga cikin aikin khalifa shine ya kashe kafirai. Wa futihat bihimul amsaru, Shine a je a tarar da garuruwan waɗanda ba su yi imani da musulunci ba, a ce ku shigo musulunci ko kuma 'ya'yanku da matanku da dukiyanku sun zama namu.
Tofa.
Ya ce wannan an haƙaƙa shi. Wa khilafatu aliyin lam yuqatal fiha kuffarun.
Tofa.
Shi kuma Ali da ya zo, ba a yaƙi ko kafiri ko kaya ɗaya a ciki ba, ba a kashe ko kafirai ba. Wala futaha misrun. Ba wani gari da Imam Ali ya zo ya ce ku zo ku shiga addinin musulunci ko matanku da 'ya'yanku sun zama bayi a gurina. Ya ce ba a yi wannan ba. Wa inna ma kana saifu baina ahli al-qibla. Ya ce Imam Ali takobin shi akan wa ya dora?
Akan masu kallon alƙibla.
Akan masu faɗin la ilaha illallah. Wannan dan Allah dan annabi. Wannan yanzu ka kaddara. Zan yi ta'aliki nan gaba, Malam Mustapha.
To akan makalla.
Eh, wannan kaddarawa zan kaddara ta nan gaba. Wani abu na farko da Ibn Taymiyyah ya faɗi akan khalifancin Imam Ali alaihi salam. Imam Ali me yayi a khalifancin shi?
Kawai musulmi
Na farko abin da ake nema na khalifanci, Imam Ali bai haƙƙaƙa ba. Takobin sha'awa ya karata, Maimakon kafirai kawai ya ɗora ma musulmi takobi.
A musulmi.
Minhajus Sunna Annabawiyya, ana haska mana sunan littafi, fi naqd kalami Shi'a al Qadariyya, marubucin littafin Taqiyuddin Ibn Taymiyyah ne, wafatin sa shekara ta 728, ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun Jami'atul Imam Ahmad Ibn Sa'ud al-Islamiyya ne, bugu na farko shekara ta 1406, wanda ya daidai da 1986 miladiya kenan. Littafi yana da juzu'i 6, juzu'i na farko shafi na 550 zuwa shafi na 500, a shafi 505 zuwa shafi na 506.
Da shida, na'am.
Malam Mustapha, a wannan tashin farko yana nuna mana cewa Ibn Taymiyya me mahangar shi akan khalifancin Imam Ali alaihi salam, ƙari akan umuman me mahangar shi akan khalifantar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Akan
Wannan yake ƙara nuna ma masu kallo su musulunci a gurin su dama menene? Kawai ɗora takobi ne.
Su sun zaɓi abinda suka fahimta a musulunci, a ɗauki takobi a ita yaƙi.
Kawai duk wanda ba musulmi ba Kashe shi.
a kashe shi.
Garuruwansu a ƙwace.
Matansu da ɗiyansu duk a kwashe.
Dukiyoyinsu a ƙwace, ganima yaƙi. Matansu da 'ya'yansu sun zama menene? Bayi. Ku haska mana ibarar shi ta gaba. Ya ce wa minal ma'alumi bid darurati anna halal lutfi wal maslahati allati kana al mu'minuna fiha zaman al khulafa'i thalatha أعظم من اللطف والمصلحة الذي كان في خلافة علي زمن القتال والفتنة والافتراق. Yace wani abu ne a sane, lazimi ne, bayyane yake kamar bayyanar rana, kamar bayyanar hasken rana a tsakiyar rana, cewa luɗufi, tausayi da maslaha wacce muminai suka kasance a cikinta a lokacin khalifancin khalifofi guda uku ta fi girma a kan luɗufi da maslahar da muminai suka samu kansu a lokacin khalifancin Ali. Khalifancin Ali ya yake? Ya ce zamanin qitali, lokacin yaƙi ne, wal fitnati, da fitina, wal iftiraqi, da rabuwar al'ummar musulmi. Imam Ali ya zo yayi? Kawai ya zo ya kama al'ummar musulmi yaƙi, ya kama mutane rigima, ya raba al'ummar musulmi.
Kawai ya zo ya raba kanun
Wannan kaga zance na biyu. A ina ya zo? Min hajji sunna annabawiyya fi naqd kalami shi al-qadariyya. Wannan littafin dai da muka haska, za a haska mana shi a juz'i na 3, shafi na 379. Wannan kaga yana ƙara nuna mai kallo cewa wannan ba fa mujarradin ilzami ba ne. Wa illa ilzami da sunan ilzami in mun kaddara, balantana ilzami mun faɗi. Ilzami ya kanawa mutum ilzami ne a abin da shi ya yarda da shi, wanda kai baka yarda da shi ba.
sosai sosai
Shine ilzami. Wannan shine ka'idatul ilzam a duniyar karatu.
Sosan gaske.
Kamar misalin da muka buga, Muslimu da Bukhari suka zo suka ce ga inda manzon Allah yake, amma mu mun yarda? La, ba mu yarda ba. Shi yasa muke cewa manzon Allah kamar yadda Bukhari da Muslim, wannan sai a ce sunan shi ilzami.
Sosan gaske.
To ina magana ilzami? Allama Hilli ya yarda da wannan abin da yake faɗi? Ba Allama Hilli ba da yake ganin Imam Ali alaihi salam ma'asumi ba, ba wani dan sunna wanda ya ɗauki Imam Ali alaihi salam khalifa na huɗu wanda ya yarda da wannan ra'ayi.
Na'am. Allahumma cikin sunnan sai in an hidda wahabiyawa.
Lala, shi dama in muka ce ahlus sunna mun faɗi yan salafiya da wahabiya, alhaq wal insafu ba ahlus sunna ba, su wahabiyawa ne, salafawa ne, Malam Mustafa. Mun ce ahlus sunna muna magana sauran al'umman musulmin da ba salafawa da wahabiyawa ba. Ku haska muna ibarar shi ta gaba. Ya ce fa innal mu'minina, gashi nan da jan rubutu, jami'ahum hasala lahum bi wilayati Umar min ar-rahmati fi dinihim wa dunyahum ma lam yahsal shay'un minhu bi wilayati Ali. وحصل لجميع أعداء الدين من المشركين وأهل الكتاب والمنافقين من القهر والقتل والذل بولاية عمر ما لم يحصل شيء منه بولاية علي. هذا أمر معلوم للخاصة والعامة.
والعامة.
ولم يكن في خلافة علي للمؤمنين الرحمة التي كانت في زمن عمر وعثمان، بل كانوا يقتتلون ويتلاعنون ولم يكن لهم على الكفار سيف. بل الكفار كانوا قد طمعوا فيهم وأخذوا منهم أموالا وبلادا.
Tofa.
Ibn Taymiyyah yake cewa haƙiƙa muminai gabaki ɗayansu abinda suka samu na rahama a addininsu da yanci da walwalar da suka samu na dukiya a addininsu, salon alin suka yi addini yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so in sa ta'bir. Suka zo suka ci duniyarsu bisa tsinke, Malam Mustapha, a lokacin Khalifa Umar. Amma irin wannan samun maslahar da suka samu a addininsu da rahamansu da cin duniyarsu bisa tsinke, a lokacin Imam Ali alaihi salam ba su samu irin wannan ba, ham a addini ham a duniyarsu, Malam Mustapha.
Duka ba inda dai suka ji daɗi.
Lala, in aka yi kiyasi da na Umar, Khalifa Ali ya zo ya yi? Ya Lala, ya mai da hannun agogo ba.
Kawai ɓarna kawai zo.
Sannan wa hasala li jami'i a ada'i dini, duk maƙiyan addini, kama daga mushrikai da ahlul kitabi da munafukai, lokacin kalifancin Umar aka yi galaba a kansu, aka yi ƙarfi a kansu, aka kashe su, aka wulaƙanta su. Wannan a lokacin Imam Ali alaihi salam, mushrikai da ahlul kitabi da munafukai, Imam Ali bai galaba a kansu ba, bai kashe su ba, bai wulaƙanta su ba. Ya ce haza amrun ma'alumin lil khassati wal amma. Wannan malamai sun sani, jahilai ma sun sani, malam. Wannan ba iya malamai suka sani ba.
Wato har waɗanda ma jahilai ne sun san.
Da amma sauran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk sun san wannan. Ali alaihi salam ba wani abu ya zo yi ba illa kawai ya kawo yaki, malam. Ya ce walam yakun fi khilafati Ali, a lokacin khilafar Imam Ali alaihi salam muminai ba su samu irin rahamar da suka samu a lokacin Umar da Usman ba. Bal kanu yaqtatiluna, sun kasance suna yaƙi da junansu ne. Wa yatala'anuna, suna la'antar juna. Walam yakun lahum ala al-kuffari sayfun. Ba su zo suka ɗora ma kowane kafiri takobinsu ba, sai suka rinka ɗora ma menene? Junansu. Balal kufari, ba wai kawai ba su ɗora ma kafirai ba, la, da suka zo suna faɗa da juna, kafirai sai ya waye gari suna da kwaɗayi a cikin muminai. Wa akhadhu minhum amwalan, suka ƙwace mu al'ummar musulmi dukiya. Wa biladan, suka ƙwace musu gari. Kaga ku da kuke kwata lokacin Khalifa Abubakar da Umar da Usman, muminai suke ƙwace mu kafirai dukiyarsu, su ƙwace musu garuruwansu, su mai da matansu bayi, su mai da 'ya'yansu bayi. Wallahi Maulana, da Ali ya zo sai aka zama bil aksi, malam. Da muminai ake ƙwace ma dukiya, ake ƙwace musu garin su.
Sharrul bariya.
Wallahi suka ce mayu da haƙuri.
Wallahi.
Wannan ina ya zo? A Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqd kalami shi al qadariyya. Ko haska mana sunan littafin, tahqiqin Muhammad Rashid Salim ne, a juz'i na 4 wannan littafin ne da muka faɗi, shafi na 485. Malam Mustapha, Wannan yana nuna muna menene mahangar Ibn Taymiyyah Akan khalifancin Imam Ali alaihi salam.
Akramakallah.
Na farko, shi Ibn Taymiyyah ya ɗauka khalifanci, aikin khalifa da sarkin musulmi shine ya kashe kafirai, kuma ya buɗe garuruwan kafirai, ya kama matansu a matsayin bayi, wato ya shigo da su musulunci, suna so ko ba sa so dole su karɓi aƙidar shi. Wannan a mahangar Ibn Taymiyyah wannan shine aikin khalifa.
Shi abin da ya fahimta a halifancin Na'am.
Muminai su ji daɗi, wannan kafirai a ɗora takobi a kansu, a buɗe garuruwansu, a ce an yada musulunci. Amma duk wani shugaban da bai yi irin wannan aikin ba, wannan yana nuna makasudi da hadafin khalifanci bai haƙaƙa shi ba.
Khalifanci.
Wani abu na farko da ibarar shi yake nuna.
Sosan gaske. A mahangan shi. A mahangan Ibn
Na biyu, yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam da ya zo khalifanci, ba wani abu da ya kawo al'umman musulmi ba ci yaƙi, fitina, raba kawuka. Maimakon ya je ya kashe kafirai, sai ya zo ya haifar da rigima tsakanin wane ne?
Tsakanin musulmi.
Al'ummar musulmi.
Na'am.
Wannan wani abu ne da za ka ji wala Allah a tashin farko wani zai iya ce ma ba haka ba ne, amma ka kalli zantukansu.
Sosan gaske.
Suna magana za ka ji suna ce ma shugaba ya zama irin Muawiya, kada ya zama irin Imam Ali alaihi salam. Me Muawiya ya yi? Wani shugabanci Muawiya ya iya? Alhaqqu wal insafu. Mu je mu karanta littafi. Kuma mun yi ishara da nuni a shirinmu na mu'amalar Imam Hussein, salafiya da Imam Hussein, ya suka yi gogayya da imamancin shi. Mun faɗi siyasan Muawiya.
Sosan gaske, juyin juya hali.
Mun faɗi Mun faɗi juyin juya hali, mun kawo misalsalai.
Sosan gaske.
Wannan zaka ji suna faɗi, ba wani abu ba ne wai sunan shi bako ba, za su faɗi. In ka ji ma wani su bai faɗi ba, abin nan ne da suke cewa wai yan Shi'a tsoro suke ji, taqiya suke, su ma nan me suke yi?
Su ma suna yin ta ne.
In ka ji ma ba su faɗi ba, Allah Maulana ta tsoro suke ji mana, ko mu ce munafuci kamar yadda suke cewa. Ku haska mana wannan malamin.
Na'am.
Yace yaquluna إن الحكم لو كان بيد علي وذريته لأكل الناس من فوقهم ومن تحت أرجلهم لبنا وعسلا ومنا وسلوى.
Na'am.
وهذا علي تولى الخلافة ومكث فيها 5 أعوام أو تزيد.
Na'am.
فهل أكل الناس في عهده وشربوا إلا دماء الأبرياء وأرق الضعفاء ودموع ودموع الثكالى واليتامى والبؤساء؟
Tofa. Sakla.
ويا ليت أن هذه الدماء وذلك العرق وتلك الدموع قد سالت في فتوحات إسلامية ومن أجل تحرير بلاد واقعة تحت نير الكفر والكافرين. إذا لتغير وجه التاريخ ولكنا في حالة نحسد عليها. ولنترك خلافة علي ولنتجاوز عن كل ما فيها من مفارقات ولننظر ما حدث بعد ذلك. Wannan malamin salafiya ya ce yaqulun, in Shi'a suna faɗi, malamin Shi'a na yanzu, la la la, wannan suwa yake wa naƙadi? Su Salman al-Farisi yake wa naƙadi. Wa illa su Salman al-Farisi suka fara faɗin wannan zancen, ba in Shi'an yanzu ba. Illa ina suka faɗi wannan bahasin shi a muhalli. Ya ce yaquluna, suna cewa innal hukuma, da a ce hukunci ya kasance bi hannun a hannun Ali da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da al'ummar musulmi Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta su a arziki sama da ƙasa. Da sun sha nono, sun sha zuma, sun sha manna, sun sha salwa.
Na'am.
Ya ce haka yan shi'an nan suke zuwa suna faɗi. Ya ce wa hadha Ali, ya mu zo mu kalli waƙi'u da reality.
Na'am.
Ga Ali ɗin nan tawallal khilafata, an bashi khalifanci, wa makatha fiha 5 a'wam, ya shekara 5 akai ko abin da ya fi haka. Fa hal akala nasu fi ahadihi wa sharabu, mi al'umma suka ci suka sha a zamanin shi? Illa dima al abriya, face jinanan raunana.
Kaman bayan Allah waɗanda suke na ƙwarai ne ma.
Mutanen da basu ji ba basu gani ba, raunana. Da menene gumi din raunana, abriya waɗanda ba su yi laifin zaune ba, ba su yi na tsaye ba.
Na'am.
Wa araka du'afa, da zufa ɗin menene raunana. Mi Imam Ali ɗin ya haifar face ya sa mata sun yi ta kuka, ya samar da marayu, ya sa ba'asa sun yi ta menene kuka da zubar da hawaye.
Ya ce wa ya laita anna hadhihi dima'a, da ma a ce wannan jina nan da wannan zufa din da wannan hawayen da aka zube an gudanar da su ne gurin buɗe garuruwan kafirai.
Kaga wannan ya mafi Imam Ali iya gudanarwa, shi mai wannan magana.
Ya a zo Imam Ali ka zo ka kawai ka je ka samu garin kafirai ka kashe, ka kara ma tattalin arzikin al'ummar musulmi yawa, ka kara ma al'ummar musulmi yawa. Waɗanda ba su da mata, mai mata ɗaya yanzu ka je ka samu mai boya, akwai buƙatar mata huɗu sun yi mishi kaɗan, ya samu guda 10 ya aje. Shi yasa wani su da ya mutu suka ce menene bayi yake da shi har guda na har kusan guda 300. Malam Mustapha, Allah maulana, mi zai da su dan Allah dan Annabi?
Zaluntansa kawai zai yi.
Ali da ka zo ka hana mu mu samu bayi malam. Sai ka zo ka zubar da jinanin. Wa min ajli tahriri biladin, ka je garin kafirai da garin kafirci duka buɗe muna, ka kara muna tattalin arziki malam. Idan la taghayyara wajhu tarihi, da tarihin fuskar tarihi da yanzu ya canza. Amma ni kai muna wala kunna fi halatin nuhsadu alaiha, da mun zama halin da ana hasadan mu saboda wannan falalar da muka kai.
Da musulmi sun yi ma kafirai fintinkau.
Da su yi musu fintinkau malam. Amma Ali ka zo a wannan shekara 5 duk wani bala'i da muke ciki waye kawo shi da tabirin shi?
Imam Ali.
Wallahi wallahi suka ce sharrul baliyati menene?
Ma yudhak. Na'am.
Yace ku ƙyale abin da Imam Ali alaihi salam yayi na menene, mu wuce mu kau da kai da duk wannan rabe-rabe da ya kawo, mu je mu ga miya uku bayan shi. Wannan ya shiga magana akan Imam Hassan alaihi salam, ya zo ya shiga magana akan Imam Husaini alaihi salam.
Wato dai su dai zurriyan manzan Allah dai zai ma hujumi.
Wannan Tamdidu Zalam wa Tanbihun Niyam, marubucin littafin Jabahan ne Ibrahim Suleiman, bugun Darul Majma'ul Alami ne a Jidda, shekara ta 1399, wanda ya daidai da 1979 miladiya, shafi na 136. Malam Mustapha, wannan duk sunan shi ba zagin sahabi ba. Wannan wallahi tallahi suna son Ali alaihi salam.
Wannan kuma maganar tsuran zagi ne.
Yan Shi'a ne Munafukai waɗanda ba sa son Khalifa Abubakar, ba sa son Umar, wa ila akhiril qa'ima maulana. Amma su da ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lasisin shiga aljanna, alwakilan Allah ne a doron ƙasa, su ne masu riko da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su sun faɗa akan haka kan Ali alaihi salam ba laifi ba ne.
Wanda aka maka in kun yi har a mafarki suna cewa in kai mafarkin Imamu Ali to bala'i zai faru ga mutum, fitina za ta fuskanci shi.
Malam Mustapha, wannan a dunkule yana nuna mana mahangarsu akan khalifancin Imam Ali alaihi salam.
Sosan gaske. Alaihi salam.
Kuma bal wannan yana nuna mahangarsu akan khalifanci.
Sosai.
Wanda kaga saboda haka akan wannan su hadafinsu na khalifa shine ya zo ya samu kafirai ya kashe. Ba wai khalifa ya zo ya yi akhlaqu ba, ya zama da kyakkyawan ɗabi'a ba ne, ya yi mu'amala mai kyau da al'umma ba ta hanyar mu'amalar shi shi shigo addinin musulunci ba.
Su suna ganin da ƙarfi ne.
Su akwai buƙatar shi yasa zaka ga kuma aƙidar su ai haka ta ginu.
Na'am, sosan gaske.
Haka ta ginu. Ko dai ka zama ɗan aƙidar su ko yana nuna kai kafuri ne, jinin ka ya halatta.
Ya halatta.
Me yasa yanzu ba sa kashe mutane? Saboda ba su samu fursa ba.
Sosan gaske.
Waɗanda suka ga sun samu fursa, duk wanda ba su ba jinin shi ya halatta. Akwai buƙatar Kaka suna kisa.
Suna ba kisan.
In an yi magana su ce wallahi ta'addanci a duniya ba su suka samar da shi ba.
Kuma hakikanin gaskiya in ka karanta maganganun su zaka ji Sosan gaske.
Musulunci a gurin shi shine wannan malam. Aikin khalifan manzon Allah shine ya kashe kafirai, ya je ya buɗe garuruwa.
Ya ƙwace dukiyarsu da kuɗinsu da iyalinsu da komai da komai.
Da komai da komai. In bai yi haka ba, makasudin da yasa aka ɗora shi Kaga wannan yana nuna al'umman musulmi suna da tattalin arziki.
Bai yi ba.
Lala, tattalin arzikin sauran ƙasashen kafirai ne suka ƙwace da ƙarfi da yaji suka mai da su nasu. Wanda akwai buƙatar yanzu kafiran da suka sallada akan musulmai su dawo da su.
Su ma su zo
Allah maulana, mai ɗin ƙasashen al'umman musulmi akwai buƙatar su tatsa. Me laifin su? Kuma addinin ku shine wannan.
Lalle akan wannan maganganu
Akan wannan magana, me laifin yanzu kafirai da suke tatsa arzikin ƙasashen al'umman musulmi? Eh, kun ce aikin khalifa shine wannan. La mushkila, su suna muku aikin khalifa.
Kenan
Kuma me yasa yanzu ba ku tatsi nasu ba? Saboda ba ku da iko.
Dan ba ku da ƙarfi ne.
Wa illa kuna samun iko za ku menene ƙwace a cikin su malam. Saboda haka akwai buƙatar su hana ku yi wannan ƙarfin. Wannan shine addinin musulunci, shine addinin manzon Allah. Wa ala in dai wannan ne addini, wa alal islam menene?
Wa alal islami Salam.
Salam maulana, ku yi mishi wan kwana ku tafi wallahi.
Salam.
Allah kara mutun ya aje.
Insha Allah malam, za mu je hutu, muka dawo sai a ɗora mana.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah malam zai ci gaba da wannan bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Kogin ilimi Aliyu babban bahari, ƙofar ilimin annabi babban masani.
Kogin ilimi Aliyu babban bahari, ƙofar ilimin annabi babban masani.
Farko sunan tabara Allahu gwani, shi ɗaya ke yanda ya so ba mahani. Karen ilimi ka ba mu haske da sani, zama waƙe Imam Aliyu babban masani.
Kogin ilimi Aliyu babban bahari, ƙofar ilimin annabi babban masani.
Karo tira ga sidi tekun masana, manzan Allah Rasulu shi mahiruna. Duk mai ilimi gabansa ne ya tsuguna, ko zuriyarsa banda su babu wani.
Kogin ilimi Aliyu babban bahari, ƙofar ilimin annabi babban masani.
A al'adar mu duka sidin mujiya, sai mun kai gaisuwar mu ba ma gajiya. Malam ya hankuri da shirin makiya, Shehul Mazalum Imamu ya tara sani.
Kogin ilimi Aliyu babban bahari, ƙofar ilimin annabi babban masani.
Sai da mun jaddada muna tare da kai, hanyar Allahu kai ka dora mu a kai. Dukkan makiyinka sun buga sun gaza kai, a cikin ilimin suna ga sun sha lahani.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna yin ta'aliki ga abin da kuka karanta sai lokaci ya yi mana halin shi.
So Malam Mustapha, ba na shakka ba wani musulmi mai girmama hankalin shi mai kallon mu wanda zai yarda da cewa wai wannan shine aikin khalifa.
Khalifa, na'am.
Musamman ma a shirin da ya gabata mun faɗi, Ibn Taymiyya ya faɗi wannan khalifancin khilafa ɗin annabtaka ce.
Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a dole su yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma da ya zo aikin da ya yi. Wa illa in ya zama khalifanci, makasudi na khalifanci shine wannan ya auku, kuma ya zama khalifancin wanda yake da wannan makasudin na kisan kafirai da buɗe garuruwansu da mai da matansu da 'ya'yansu bayi da kwashe dukiyarsu, ya zama shine khalifanci, dole nubuwa ɗin ya zama shi ma annabi, wannan ne aikin shi.
Na'am. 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 Sosai.
Kaga wannan wanda kaga aya alkur'ani mai tace mana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya fara yaƙi udhina
La. Lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah.
wa innaka la'ala khuluqin azim.
Khuluqin azim.
Addinin musulunci babu jabro, babu cilasta ma mutum ya addini, babu.
La ikraha fi din.
A wannan mabna ɗin ko dai ka karɓa ko takobi ya hau kanka. Yan uwa masu kallon mu, kafin mu shiga muna so mu yi bahasi akan kalifancin Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Muna da buƙatar mu zo mu kalli janibobi ne mabambanta wanda ma'al asafi shadid in aka zo bahasin mafi yawa akan je bahasin an yi yaƙin Jamal, an yi yaƙin Nahrawan, an yi yaƙin Siffin.
Sosai. An yi Siffin. Na'am.
Wanda sai ya zama kamar Imam Ali alaihi salam da ya zo yaƙi kawai ya tafi yayi.
Sosai. Ba a faɗi komai ba banda wannan.
Banda abu, ba wani abu da Imam Ali alaihi salam ya yi in ba yaƙe yaƙe ba.
Banda yaƙe-yaƙen sosai.
Wani abin da suke ta ƙoƙari su nuna ma mutane.
Mhm.
Wanda kafin mu yi, bari mu zo mu kalli siyasar da take aukuwa.
Sosai.
Wannan dai siyasar da take a wannan zamani ɗin ita ce dai waccan siyasa a wancan zamanin.
Mhm. Sosai.
Ɗan adam ɗan adam ne.
Mhm.
Da ta'abirin wani malami mawaƙi yake cewa wai ana duniya ta lalace, ya ce dan Allah dan annabi ku zo ku gaya min yaushe dama duniyar take a gyare ba a lalace ba, balantana ku zo ku fara je mana duniya ta lalace.
Mhm. Bale a ce bale.
Sai tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo Adamu ɗan adam ya wanzu a bayan ƙasa, dama duniya hargitse take.
Na'am. Sosan gaske.
Yaushe take zaune?
Mhm.
Balantana a lafiya kalau ba wani harigido.
Mhm.
Balantana ka zo ka ce mana duniya ta lalace. Ni ba na cewa wai abin da ya faɗi daidai ba ne.
Na'am, kawai buga misali na'am.
So biga misali ne cewa ɗan adam ɗan adam dai ɗan adam ɗan adam ɗin nan dai shine wannan na wannan da wannan na wannan zamanin, illa kawai kowa yakan canza kayan siyasar shi ta aiki.
Shi dai na farkon can dai. Mhm. Sosai.
Wannan kuma yana cikin amfanin karanta tarihi.
Sosai.
Malam Mustapha,
Akan kala.
dan Allah dan annabi, muƙaddara a je a kai hari, a buɗe garuriya, a ƙaro, a kwaso mata a matsayin bayi, a kwasa dukiyoyin shi a kawo, duk ci gaba ne, la mushkila, muƙaddara haka.
Mhm. Mhm.
Dan Allah dan annabi, mutum ne yake da gida, mahaifi ne babbar malami ne, yana da gida, yana da 'ya'ya.
Mhm. Na'am.
Sai wasu 'ya'yan suka ce mu aikinmu da za mu yi mu kiyaye aikin shehu shine wannan gidan mu ƙara mishi yawa.
Mhm. Na'am.
Akwai buƙatar mai mata ɗaya mu ƙara mishi biyu, mai biyu ya cika ta uku, mai uku ya kai ta huɗu, mai huɗu mu je mu samu bayi a kawo, a yi ta kawo 'ya'ya, ana ta haihuwa, ana ta zubawa.
Na'am. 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 Mhm. Na'am. Na'am, wato dai zuriyar shehu dai ta tumbatsa.
Zuriyar shehu ta tumbatsa, a ce babban gida ne.
Sosai.
Wannan mu suna ganin shine kiyaye karamar shehu da wanzar da shehu.
Na'am.
Ahsan, la mushkila, a taimaka iyalin shehu su yi yawa, a bunƙasa gida.
Na'am. Na'am. Mhm.
Sai aka samu wani a ciki ya ce wallahi yan uwa muna so mu kiyaye karamar shehu, ba fa shine mu ƙara mu gida yawa ba, mu zo mu gyara na cikin gidan tukuna.
Mhm. Na'am. Ya zamanto ɗabi'arsu sun fi kowa kyaukyawan ɗabi'u a gari.
Yawa mu zo mu in ana magana a unguwarmu, a garin nan namu, in aka ce suwa suka fi kowa ilimi, a ce 'ya'yan shehu ne.
Na'am. Sosai. A ce ɗiyan gidan shehu ne. Sosai.
In aka ce suwa suka fi kowa natsuwa da tsafta da tsari, a ce 'ya'yan shehu ne.
Ɗiyan gidan shehu sosai.
Suwa suka fi kowa tafiyar da suke tafiyar da rayuwarsu a bisa tsari ba wahala, suka fi kowa kuɗi, a ce 'ya'yan shehu ne. Ya ce ni wallahi ina gani wannan shine kiyaye karama shehu fa, ba fa mu ƙara ma gida yawa ba.
Na'am.
Me matsalar in an ƙara ma gida yawa? Ya ce kun san matsalar ƙara ma gida yawa?
Na'am.
Yanzu mu 'ya'yan shehu, shehu ya ba mu tarbiyya, amma lokacin da yanzu kuka ce kowane wanda yake cikin gidan nan sai kun ƙara mishi aure, matar da za ku ɗauko daga wani gida ta taso tana da nata ɗabi'u, tana da nata tunani, tana da nata ra'ayi.
Mhm. Na'am. Sosai. Ya sha bamban da naku. Mhm.
Wannan yana nuna in ta zo a gidanmu fa za ta zo mana da wani sabon ra'ayi. Akwai buƙatar mu shirya mu wannan sabon ra'ayin fa.
Sosan gaske. Sosan gaske.
Ka ce la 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 la, aiki shine kawai ai ta kawo su.
Eh, kawai dai a ɗebo su a kawo su.
Wallahi malam, insafi, ni ba ina cewa ba, wannan kuma tahalili ne da malamai suka yi.
A karauka. Mhm.
Wannan buɗe-buɗen da aka yi na shigowa da garuruwan kafirai a cikin musulunci yana tattare da maslaha, yana tattare da matsaloli.
Cikin musulunci sosai. Sosai.
Matsalolin da ya kawo shine yanzu ya kawo ma mutane, ya je ya buɗe garuruwa ne da suna da aƙidunsu, kuma masu aƙidun ba gamsar da su aka yi ba ta hanyar dalili da hujja suka bar aƙidunsu ba.
Sosai. Suka bar wancan abin da suka yi. Mhm.
Ƙarfi ne ya yi galaba a kansu ya shigo da su. Lokacin da suka shigo addinin nan, da me suka zo? Da ra'ayoyinsu suka zo, da aƙidarsu suka zo.
Na'am. Na'am.
Kuma aƙidar nan tasu duk lokacin da suka samu muhallin zama a addinin musulunci nan sai sun sata.
Za su yaɗa ta sosan gaske.
Kuma abin da ya auku a wannan tarihin al'umma ɗin, sai ya zama su Ibn Taymiyya kawai abin da suke kallo menene?
Shi yasa za ku ga hadisai ƙirƙirarru. Na'am. Mhm.
Yawa ya ƙaru, an ƙara, an kwasa mata an kawo.
Mhm. Sosai.
Wallahi maulana wani tabi'i, wani sahabi, wani ya mutu da mata 300, wallahi da mushkila. Amma me ya biyo baya?
Sosai. Ya ma iya yi ma waɗanda ke bakin gidan shi tarbiyya.
Wannan yana nuna a ina aka mai da ƙarfi. Sai ya zama hannun al'umman musulmi shine ganima. Ya za a yi mu tara kuɗi, ya za a yi mu tara bayi.
Na'am.
Ni ba ina cewa wai magabata sun yi kuskure ba, lala, kada wani ya ɗora min wannan. Ku je ku karanta tarihi da kanku.
Sosai, mutum ya ga mi aka yi ne.
Ku je ku ga waɗannan buɗe-buɗen da ɗora makafirai takobi akan dole su karɓi musulunci, sun gane ko ba su gane ba, me ya haifan mu addinin musulunci? Abu nawa aka ƙirƙira?
Sosan gaske.
A je a bincika a gani. Wannan sunan shi ci gaban musulunci?
Na'am.
Me Imam Ali alaihi salam ya yi shine wannan ra'ayin da na faɗi cewa wallahi ku zo mu yi lissafi, ba fa ƙara ma mutane yawa da muhimmi ba fa, mu zo mu gyara gida.
Wanda kyawun mu zai sa waɗancan su ma su ji.
Wannan da kansu su kawo. Sannan lokacin da suka zo akan asasin tsarinmu da fahimtarmu da ganewarmu, za su zo mana da waɗannan aƙidun nasu da miyagun al'adunsu?
Sosai. Dole za su baro su da waje ne.
Lala, sun bar su ne.
Sosai, za su baro su.
Sun fahimce mu ne suka zo, ba wai mu muka je da ƙarfi da yaji muka kawo su ba. Wannan muƙaddimar kuma a je a karanta tarihi.
Sosan gaske.
Ni ba wai ina ɗora ma wani laifi ba ne, amma a je a yi bahasi na Allah da Annabi a jur yanda suka yi wannan jur'ar suka faɗi haka akan Ali alaihi salam. La mushkila, su je su buɗa su gani futuhat ɗin nan, waɗannan garuruwan da aka buɗe, me ya kawo ma musulunci, iya ina maslahohi aka same shi, iya dukiya ce da adadi mutane sun ƙara yawa, shine ci gaba?
Ba nan ne gizo ke saƙa ba.
Shine ci gaba?
Ya kamata a diba ya musuluncin ya aka yi mu'amala da shi. Wani huska suka ba musulunci a duniya.
Malam Mustapha, yanzu ni ba ruwana da wannan futuhat ɗin me ya auku wannan, muna da rai da lafiya, wala Allah wani malami ya zo ya yi wannan bahasin, ko kuma masu kallon mu da kansu su je su yi bahasi. Duk natijar da suka kai ya zuwa gare ta, shikenan.
Mhm. Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, wannan ni ina yin mushin fiɗa ne.
Akan. Mhm.
Lokacin da ya zama cewa al'ada da aka samu wa wannan gidan da muka buga na Shehu, waɗannan mutanen ga ra'ayinsu, wannan wanda ya zo da wannan ra'ayin cewa shi fa yana ganin fa ba fa shine mafita ba, a zo a gyara 'ya'yan nan, a ba su ilimi ingantacce.
Na'am. Mhm.
Dan Allah dan Annabi, kana tsammanin, musamman muƙaddara shine ƙarami a ciki, kana tsammanin yayyan shi za su ce masha Allahu, wannan autan namu ya kawo tunani mai kyau, kwakwalwar shi na ja, alhamdulillah, wannan ra'ayin naka fa abin dubawa ne, lalle ya kamata, dan Allah dan Annabi haka za a yi?
Ito wallahi ƙwaƙwalwar shi tana ja. Na ai aka makalla za a ce mai kai kamare ni na gaban ka ne.
Abin da ya auku da Ali alaihi salam, dole to lokacin da ya zo ya ce akwai buƙatar ba mu gyara, akwai buƙatar menene masu maslaha gurin wannan, tunda shi yanzu a wannan misalin yaya yana so ya zauna da mata biyu.
Bawan Allah. Mhm. Mhm.
In muka ɗauki wannan ra'ayin, wannan yana nufin fa yaya fa ya zauna da mata ɗaya, shi kuma yaya bai shirya zama da mata ɗaya ba, yana so ya zauna da huɗu, ya je ya so bayi ya tara malam.
Sosai. Shi yaya mata ɗaya zai da ɗaya zai zauna. Sabuwar magana.
Yaushe zai karɓi wannan ra'ayin? Saboda ba maslaha shi a ciki.
Wallahi ba zai yadda ba. Sosai aka makalla.
Saboda haka akwai buƙatar ya hana wannan yaron cimma hadafin shi.
Mhm. Za a ce aka yi shiru da Allah.
Sannan duk wani tsauri, duk wani mataki da wannan yaron ya ɗauka na ya kawo gyara a cikin gidan nan, za a mai da wannan gyaran a matsayin matsala, kuma ba za a taɓa bari wannan yaron ya kai ga natija ba.
Mhm. Sosan gaske. Mhm.
Abin da aka yi Imam Ali alaihi salam, Imam Ali ya zo ya ce akwai buƙatar mu gyara,
Mhm.
akwai masu maslahar da ba sa so a gyara.
Mhm.
Wannan bayan da za a yi su bari Imam Ali alaihi salam ya gyara.
Alaihi salam ya gyara. Sosan gaske.
Ba dan kuma ni kuma ina so shikenan a ce masha Allahu masha Allah, ina ganin ana tafiya a daidai ba, sai in ce da Allah to shikenan yaya yaya a tafi, babban yaya uba ne. Lala, akwai buƙatar a zo a gyara.
Ita shi barna duk inda take ya kamata ne a yi ƙoƙarin a gyara ta ne sosai.
A kamata a zo a gyara. Ci gaba ba shi ne wannan ba.
Mhm.
Wannan yasa aka zo aka kirkira mai Imam Ali alaihi salam yaƙi. Imam Ali ba shi yayi yaƙi ba, kirkira mishi aka yi.
Na'am. Kamar yadda manzo Allah ya ƙarshe aka yi, shi ma Imam Ali ya ƙarshe aka yi.
Kuma wannan yasa ba wani yaƙi da Imam Ali ya yi wanda manzan Allah bai goyi bayan shi ba. Tun manzan Allah yana raye ya ce Ali zai yi yaƙin, kuma Ali ne daidai.
Mhm. Mm.
Wannan amma a zo a gaya mana a ina manzan Allah ya yaba waɗannan buɗe-buɗen yaƙin da aka yi, ko da hadisi ƙwaya ɗaya ne rak tilo ingantacce.
Na'am.
Wanda idan ba mu ci wancan matsala ba ne, me yasa wanda manzan Allah tun kamin bai yi ba ya yaba shi, ya goyi bayan shi, nashi ya zama matsala akan musulunci?
Mhm. Allah ya faɗi na. Mhm. Na'am.
Manzan Allah yana goyon bayan abin da ba addinin musulunci ba, yana goyon bayan bala'i ne, yana goyon bayan raba kan al'umma musulmi ne.
Kalla. Kalla. Kalla.
Me yasa yaƙoƙin da Ali alaihi salam gabaki da aka kirkira mishi manzan Allah ya goyi bayan shi?
Wannan yana nuna cewa lalle Imam Ali shine a bisa gaskiyan.
Gyara yayi, gyara yayi.
Na'am.
Sannan iya yaƙi Imam Ali, Imam Ali ba shi yaƙi ba.
Ba yaƙi kawai yi ba.
Imam Ali gyara ya zo ya yi. Kuma ka ɗauki misali har a family ɗin da na buga misali har a yanzu nan, duk mutumin da ake tafiya akan wata hanya ya zo ya ce zai gyara, ka kalla ka gani, kama daga zaman family, zaman iyali, gida, zuwa zaman unguwa, zuwa zaman jiha, zuwa zaman ƙasa, ba wani mai gyara da zai zo ya yi gyara wai al'umma su zo su ce mai masha Allahu barakallah, zo ka gyara.
Na'am. Na'am. Mun karɓa shi kenan, ka zo ka gyara.
Lala, masu akwai waɗanda za su zuga mutane a yi faɗa da shi, kuma za a nuna ba gyara yake yi ba, ɓarna yake yi.
Na'am. Sosai. Mhm.
Wannan duk wani mai gyara a duniya nan haka aka yi mishi.
Na'am.
To ba wani mai gyara da ya zo ya gyara salon alon ya karɓi gyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya zo ya gyara haka aka yi mishi.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma ku je ku aza hannunku da mai gyara ko kai kan yanzu ko a tsarin musamman ma yanzu al'ummanmu a yanda ake tafiya kara zube ba wannan tsarin.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ka je ka ce a cikin family ɗinku kana so ka kawo gyara, ka ga yadda za a yi rigima da kai.
Wallahi za a ce kai ka ma raba mutane ne sosai.
Alkhairinka za a mai da shi menene?
Mhm.
Sharri.
Sosai.
Za a nun ƙoƙari duk wani musiba da ta auku a ce ai muna zaman mu kalau, wane ya zo ya kawo muna wannan musiba ɗin, wanda alhali wasu ne suka zauna a bayan labule suka kirkira wannan matsala ɗin.
Wane ya jawo mana sosai. Sosan gaske a karon kaza.
Gyara baya da sauƙi.
Mhm.
Suka ce barna menene?
Sauƙi gare ta.
Sauki take da shi, amma a zo a gyara baya da sauƙi.
Mhm.
Wala Allah wani ya ce Judi wallahi wannan da'awa kake yi,
Ya kamata ka tabbatar ne.
ya kamata ka tabbatar.
Mhm.
Wallahi wallahi kuma in ka bi tarihin Malam Mustapha, ba wai kawai matsala tana da irin wannan alaka na wannan gidan bala, su abin da ya auku kafin Imam Ali alaihi salam ya zo, akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gina al'umma akai gabaki ɗaya, an ɗauki al'umma akan wannan.
Alaihi salam. Sallallahu alaihi wa alihi.
Illa wa ya ɗauke su ne yanzu ba bahasi na ba ne.
Mhm. Mhm.
Bal ba wai abubuwan da suka je suka kai wanda manzon Allah yake yi ɗaya biyu uku bala, har sallah wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi mafi karanci so 5 a yini, wacce yake yi gaban mutane, lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo an aje wannan sallah ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an samar da wata sallah ta daban.
Na'am. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadda yake gaban mutane suna gani. Mhm. Na'am.
Amma ya kamata duk ya ƙyale wannan ya je ya ta buɗe garuruwa.
Wanda ya kamata waɗanda da a baka jifan tsuntsun da ka kama da wani tsuntsu.
Ko Shehu wannan migalin da na buga, ku da suna so su raya shehu, abin da shehu ya bari sun tashi akan abin da shehu ya bari, sun lalata aikin shehu, aikin shehu yana neman ya ruguje, wai suna so da ƙara ma gidan shehu yawa su wanzar da shehu.
Mhm. Sosai. Na'am.
Wannan autan yana cewa wallahi ku yi haƙuri, mu zo mu fara kiyaye mu raya abin da shehu ya bar muna. Me yasa shehu ya zama shehu?
Waɗanga da a cikin gida a iya koya musu.
Eh, mu zo mu zama shehu din, ya mu aiki da abin da shehu ya bari, ba mu ƙara mu gidan shehu yawa ba.
Tabbas haka ne.
Wada wallahi ne ce kai wannan magana Judi kake ce la mushkila, zo mu je.
Na'am.
Bukhari ya faɗi ya bani na faɗi ba. Ko haska mana wannan hadisi.
Mhm.
Yace babu itimami takbir fi sujudi, babi na 34.
Na'am.
Yace an Mutarrif ibn Abdullah qala sallaitu khalfa Ali ibn Abi Talib ana wa Imran ibn Husayn.
Mhm. Mm. Na'am. Na'am.
فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع رأسه كبر، وإذا نهد من الركعتين كبر، فلما قضى الصلاة أخذ بيدي عمران بن حصين فقال قد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم، أو قال لقد صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Na'am. Salat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mm.
Lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo ya ba da sallah, Mutarrif ne Abdullah yake cewa na yi sallah a bayan Ali alaihi salam ni da Imran ibn Husayn.
Na'am. Na'am.
Idan ya yi sajjada ya yi kabbara, in ya ɗago kan shi ya yi kabbara, idan ya tashi daga raka'atai ne ya yi kabbara. Ya ce a lokacin da Ali alaihi salam ya ƙara sallah, sai Imran ibn Husayn ya zo ya ja hannuna ya ja ni gefe. Faƙala a haɗari yake da shi, ya ja shi gefe ya ce qad zakkarani hadha salatu Muhammadin.
Wato yana nuna magana ma cikin mutane haɗari gare ta sosai. Ajaban.
Ali ya tuna min sallar manzon Allah. Sun manta da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me suke yi?
Mm.
Ganima. Ya ce au qala laqad salla bina salati Muhammadin. Wannan yayi muna sallar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Su sallawa suke yi ba ta manzon Allah ba.
Na'am.
Sallar manzon Allah an manta da ita malam.
Mhm. Wanda kuma kun ga ya kamata a me ake cewa wannan
He wallahi ana ƙara ma shehu gidan shehu yawa, an tashi akan turba shehu.
Zikiri da shehu ya bari da wazifa da shehu ya bari an canza ta, Malam Mustapha.
Na'am.
Amma wai da tara 'ya'ya da mata, wai wata na za a raya hanyar shehu.
Ba ta rayuwa ta
Zikirin shehu an canza, Malam Mustapha.
Shehu yana zikiri bayan magariba an daina.
Allah, an daina malam. Yanzu an kirkiri wani sabon zikiri da ba shehu ya kawo shi ba, malam. Amma tare da haka auta ne mai matsala, auta ya kawo rigima, ya haɗa rigima. Wallahi wallahi, matan wane da matan wance sun yi faɗa, ya hana mu mu kawo bayi wa ila akiril qayyim. Allah karim.
Wallahi malam, wannan misali shine kaman hakikanin rayuwar da Imam Ali ya samu kai ne a ciki.
Wala Akwai wannan Bukhari yake faɗi, ba ni na faɗi ba. Sallar manzon Allah an manta da ita. Mi mutanen nan suke yi ne?
Kuma akar makalla, wannan sahabin da yake magana yayi sallah tare da manzon Allah.
Ya yi sallah da manzon Allah, ya manta da sallar manzon Allah. Sai da Ali alaihi salam ya zo ya fara sallar annabi, sannan ya riƙa hannun ɗaya daga cikin sahabi, ya riƙa ɗaya daga cikin hannu yana cewa wannan ya tana min sallar manzon Allah.
Wayo Allah.
Sun manta da sallar annabi, malam.
Wayyo Allah.
Wai amma wai buɗe musulunci ake, wai an buɗe garura, ya kamata Imam Ali ya ƙyale sallar manzon Allah ya je ya ƙara ma musulunci yawa. Eh, musulmai kafiran in suka zo me za su yi? Sallar annabi ma an canza ta, wace sallah za su yi?
Wallahi wadda suka ga dama za su.
Eh, me amfanin a shigo da su? Eh, sallar da take a mudar dini, ginshikin addini, in an karɓe ta an karɓe musulunci, ita an canza ta, an aje ta manzon Allah. Eh, an je an kawo kafiri an ce zo ya sallah, sallar manzon Allah zai yi?
Wallahi akar makalla.
Eh, kuma shi can ko ya zo ba addinin manzon Allah zai yi ba, malam. Wala me amfanin kawo shi? Sallah wacce ake yi so biyar a yini ta manzon Allah an canza. Idan an canza sallah me kake tsammani?
Wallahi komi annan.
Wannan komai za a iya canza shi.
Sosan gaske.
Amma Imam Ali da ya zo ba abin da ya yaƙi.
Ka ko ga akar makalla.
Wanda yanzu lokacin da aka zo aka ce Imam Ali ya zo ya an canza sallar manzon Allah, me zai zo a ƙwaƙwalwa? Suwa suka canza? Me yasa suka canza?
Dole waɗanda suka gabace shi ne.
Me yasa aka je aka ba buɗe garuruwa muhimmanci aka ƙyale addini?
Na'am.
Idan ba a ƙyale shi ba, aka canza sallar manzon Allah ne? Wannan tambaya ce ba wani mai hankalin da ba zai yi ta ba, sai dai in zai kashe kwakwalwar shi.
Wannan
In ka zo kai wai a ce ka zage magabata. E, ba kwa so a yi wannan bahasin, ba buƙatar ku je. Shi yasa na faɗi, Ibn Taymiyya kamata ya zo da salafiya su ce mu a gurin mu duka khalifofin nan suna da kima, suna da daraja. Ba ma bambantawa tsakanin kowa da kowa. Ba buƙatar su zo su rinka nuna Ali ba khalifanci ba. Lokacin da kuke nuna Ali ba khalifanci ba, kun sani ko ba ku sani ba, kun ba fa 'yan Shi'a damar su zo su faɗi me Ali ya yi.
Dole sai sun faɗi, saboda mu muna ganin cewa Alin nan shine ya cancanci jagorancin.
Ba kawai muna gani ba, mu muna ganin Ali alaihi salam zuwa ya sabunta addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa Allah tajdidi ya malam.
Ya jaddada shi ne ba
Shi yasa kuma manzon Allah ya goyi bayan shi. Shi yasa manzon Allah ya goyi bayan shi.
Sosai.
A ina ya zo wannan? Ba ni na faɗi ba, a babban littafi ne, balantana ku ce muna da ifu. Aljami'u almusnadu as-sahihu al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, marubucin littafin Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mugira al-Ju'fi al-Bukhari, marubucin littafin Muhammad ibn Zuhair Nasir Nasirin Nasir ne, bugun Daro Ɗaukin Najat ne, bugu na farko shekara ta 1422, juzu'i na 9, juzu'i na farko, shafi na 157. Yan uwa masu kallon mu, ni ba ina cewa wala Allah wani ya ce juri ya ce wane da wane suka lalata, ni ban faɗi wa ya lalata ba. Kana son ka gane suwa suka lalata sallar manzo Allah dai ka bincika da kanka.
Je ka karanta.
Ni ba bahasi nake yi ba suwa suka lalata ko suwa suka kirkire ta, ya suka mai da ita, wallahi ni bai dame ni ba mana. Ni abin da ya dame ni a yanzu shine menene Imam Ali alaihi salam yayi. Kuma ni a wannan darasin dama mu leƙa mu gani muka ce ba komai da komai zan faɗi A misali nake bugawa.
Ba komai za mu faɗi ba, na'am. Wa ma ya aqiluha illa al-alimun.
Wannan shafi, hadisi mai namba, ku haska mana wannan, 826, yake cewa an Mutarrif qala sallaitu ana wa Imran salatan khalfa Ali ibn Abi Talib.
Na'am.
فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع كبر، وإذا نهد من الركعتين كبر، فلما سلم أخذ إمران بيدي فقال لقد صلى بنا هذا صلاة محمد، أو قال لقد ذكرني هذا صلاة محمد. Wannan irin hadisin da ya gabata. Sauran masu shugabanci da suke sallatan mutane, sallan manzan Allah suke yi? Kalla.
Tabbas da irin ta suke bai bukatan Ya ambaci wannan.
Bai da buƙatar ya ja shi. Bai da buƙatar ya ja shi, kuma sai ya keɓe shi gefe.
Kuma
Ya ce wannan yau ya yi muna sallan manzan Allah, wannan yana nuna an ajiye sallan manzan Allah, malam.
Kuma yana nuna da ya faɗe ta nan gurin waɗansu suka jiya, to da akwai matsalan da za ta biyo baya.
Idan wannan in yayi musu, duk wanda muka ɗauka wannan an daina sallan manzon Allah. Ya ce yau ya zo ya muna sallan manzon Allah. Bal ba wai kawai an daina ba, ya ce laqad zakkarani, ya tuna min.
Wayo.
Ba wai kawai an daina ba, mun manta da ita.
Har an mamanta da ita.
Mun manta da sallan manzon Allah. Akwai buƙatar wani ya zo ya tuna muna. Sai auta ya zo ya tuna, aka ce auta ya kawo bala'i. Dan Allah dan Annabi, waɗanda suka canza wannan sallar ta manzon Allah za su bar Imam Ali ya kawo gyaran?
Ba za su bari ba.
Dan Allah dan Annabi, za su bar Imam Ali ya zo ya gyara komai a tafi? Dole su kirkira mishi yaƙi.
Sosan gaske.
Dole su kirkira mishi yaƙi.
Mhm.
Ah, Imam Ali ya yaƙi, Imam Ali ba yaƙi ba, Imam Ali gyara ya zo aka kirkira mishi yaƙi. Ba kuma saboda yana son zaman lafiya, yana ganin addinin manzon Allah zai ruguje, har sallah da take a mudaddini an canza, shikenan ya ce tunda na fi kowa iya gudanarwa, ku zo ku yi sallah ku yanda kuka ga dama, zan zama shugaba, zan je in buɗe garuruwan kafirai, zan sa su shigo addinin musulunci, za mu kamo matan Larabawa da matan Indiyawa da matan Turawa da menene su zama bayinku. Wallahi sahabi wane ya samu mata guda 313, wane ya auri guda 500, wane ya mutu ya bar kuyanga guda 700.
Mhm.
Wallahi maulana, don Allah me amfanin wannan addinin manzon Allah da ake tunƙaho da shi, sallar shi an canza?
Wanda ba shi ba ne ya kamata. Ya kamata.
Dan Allah dan Annabi, Imam Ali ya zo ya ce ku zo mu yi addinin nan na manzon Allah na gaske.
Mhm.
Wai ya tada zaune tsaye, wai khalifancin shi bala'i da musiba ya kawo.
Na'am. Mm-mm.
Har wannan falsafa ce, wani irin addini ne?
Wallahi akar makalla abun ya.
Sallar manzon Allah an ajiye ta.
Mhm.
Me suke yi to? Eh, ka zo kai magana yanzu, ni ma da nake magana wani zai ce na zage su.
Tabbas.
Wallahi tambaya ce, me suke yi?
Dole ya kamata.
Sallar nan da ake yi guda biyar a yini, manzon Allah yake yi guda biyar a yini, an manta da ita.
Mhm. Mhm.
Me ake yi to? Eh, yanzu in ka zo ka tambayi mutumin kawai me addinin musulunci, zai ce ma kai sallah da azumi da zakka.
Eh.
Eh, akwai wani baya wani abu ban da shi, ka ce la ilaha illallah, kai azumi, kai sallah, kai zakka, kai haji. Eh, shikenan.
Shikenan kayan musuluncin.
Eh wallahi maulana, to ginshikin musuluncin nan, sallah nan an aje ta, an canza ta.
An yi ta ba wa da manzon Allah ya yi ta ba.
Ba an canza ta.
Ba wai mujarradin karantarwa ba, ya yi a aikace.
Wannan yana nuna sallah ake yi, ba sallah ake yi ba.
Na'am.
Sallah mutum sallu kama ra'aytumuni usalli.
Kamar ra'aytumuni usalli. Wanda
Sallar da Allah yake karɓa, sallar manzon Allah yake karɓa.
tabbas.
Eh, an aje ma manzon Allah sallar shi, an kirkiri wata. Akwai buƙatar Imam Ali ya zo ya sallah ya tuna ma al'umma sallar manzon Allah.
Kuma duk da haka na a ce bai yi komi ba.
Eh wallahi ba abin da ya rigima ya kawo malam, rigima ya kawo, ya aka yi bai bar su suka je suka samu kuyangu ba suka tara maulana.
Ya raba Kano al'umma tunda bai bar su ba.
Eh, akwai buƙatar su tara matattaki guda masu yawa da Mustapha.
Ya rahmatullah.
Wallahi suka ce sharrul baliyati.
Ma yudhak.
Allah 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 na juriya ce, wallahi ni ce juriya zama kafiri, wallahi je ka bincika.
Mhm, mhm.
Eh, wannan Bukhari ne.
Na'am.
Me suke yi ne aka manta da sallar manzon Allah ne?
Lalle hankali yana wajabta ya kamata sosan gaske aka rama.
Wallahi tambaya ce wallahi, me suke yi to? Eh, me amfanin ku kara mu ne yawa? In kun kawo su wace sallah za ku koya musu? In kawo su wace sallah za su yi wala Mustafa?
Wani ma addini za su yi awalan?
Allah ba sallar manzon Allah ba.
Mhm.
A da sai wata sallah da aka kirkira. Wannan sallar da ake har yanzu an gyara ta ko kuma har yanzu da sauran wannan gidan wannan sallar da aka kawo muna, kaga wani sabon bahasi wallahi.
Ko kuma ita ake yi ta Ali ce muke yi ko kuma ta wa injiniya.
Wallahi Allah malam.
Allah ya kyauta.
Amma tare da haka Ali mazlumi ne.
Alaihi salam.
Mazlumi ne.
Mm.
Amma duk ba su ga komai ba sai yaƙi, saboda su tsammanin su kamar yaƙin shi ne zai sa su nuna ma mutane wannan fa bai iya gudanarwa ba. Eh, ku zo ku faɗi. Ku zo ku a baje littafin tarihin a gani.
Sosai.
Eh, Ali yaƙi kawai ya zo yi. Ali yana zuwa kawai ya ɗauke takobi ya ce mu tafi zuwa yaƙi.
Bai
Wallahi ya kamata a zo a duba.
Akan makalla ku nuna mana inda hadisin ya zo lokacin sai mu je hutu.
Aljami'ul Musnad as-Sahih al-Mukhtasar, shi dai Bukharin da muka faɗi, juz'i na farko shafi na 164.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, wannan hadisi na gaba ba laifi in karanta shi kafin in rufe, za ku taimaka ku jaye min saboda ya zama na iya haska na gaba.
Mhm. Mhm.
Zahiri lokaci ya ƙare.
Eh, ana ce mana kamar dai minti ɗaya ne ƙasa ga minti.
Iya wato ina da lokaci Malam Mustapha, minti ɗaya yana da yawa Malam Mustapha.
Na'am. Mhm.
Hadisi mai namba 19,512.
Na'am. Mhm.
Ƙala Abu Musa, laqad dhakkarana Ali ibn Abi Talib salatan kunna nusalliha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imma nasinaha wa imma taraknaha amdan.
Na'am. Nusalliha sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Amdan to.
Shek Shu'aib al-Arnaut, hadithun sahihun.
Sahih. Sabuwar magana.
Musa yake cewa, kaga sahabi ne, yake cewa laqad zakkarana, laqad,
Mhm. Mhm. Bitta'kid.
laqad Kuma fi'ili madi ya zo, lalle tabbas Ali ya tuna muna sallar da muka kasance muna yi tare da manzon Allah. Ya kuka yi da sallar manzon Allah? Ce in ma nasina ha, ko dai mun manta ta, kun shagaltu da menene? Wallahi buɗe garuruwa, boya nawa na samu, nawa na samu, ƴaƴa nawa suka zama bayi, yanzu bayi na da suke kasuwa nawa na samu akan su.
Ganima nawa gare na'am.
In ma nasina ha, ko mun manta ta, wa in ma taraknaha amdan, wannan shi yafi hadari. Wa in ma tarak lala wallahi ba manta, da gangan muka je ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallan shi.
To kuma wannan duk wannan fardiyan da ya kawo, in ma nasinaha wa in ma taraknaha amdan, a matsayin shi bai kamata a ce ya kawo wannan ihtimalat ɗin ba.
Malam lokacin da aka wayi gari sahabban nan kun ce su suka kawo mana addini, kar mu yi magana akan su.
Kawai ya faɗi. Na'am.
Aka wayi gari suna ce mana sun manta sallan manzon Allah ko kuma da gangan suka aje ta.
Su suna faɗin. Mhm.
Me za mu karɓa dan Allah? Eh, muna da wani abu da ya wuce sallah da ita ce kuka ce mana amududdini ya an manta da ita. Oh, me za mu je mu karɓa?
Mhm.
Mutumin da ya manta sallan manzon Allah, me za ka je gurin shi ka karɓa? Manzon Allah yana sallah so biyar a yini, ya manta.
Mhm.
Me kake tsammanin abin da manzon Allah a shekara so ɗaya yake yi?
To fa. Shi ya fi haɗari ma.
Ka ce tsammani ya gaya ma ko da ya manta da ita ko da gangan ya aje ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Mutumin da yake aje sallan manzon Allah da gangan, me za ka je gurin shi?
Ya za ka yi ka karɓi addini komi ba za ka.
Me za ka je kai gurin shi? In an yi magana wai a ce mun zage su. Me zagi a ciki? Me zagi?
Na'am.
Ku da kuka ce Imam Ali fitina da yaƙi ya kawo, ba mu ce kun zage Imam Ali ba. Sai mu da muke faɗin abin da kun yarda ya inganta. Yanzu wannan littafin shi'a ne.
Mhm. La, nasu ne su da kayan su.
Waye inganta wannan hadisin? Sheikh Shu'aib Arnaut, malamin salafiya wahabiya ne.
Sheikh Shu'aib. Na'am.
Sallan manzon Allah an manta da ita ko an barta da ganga, kowanne aka ɗauka bai da sauƙi.
Kowane yana da haɗari.
Tambaya, me suke yi suka manta da sallan manzon Allah?
Wace irin sallah suka yi ta yi?
Wace sallah suke yi?
To in to waɗanda su
Wannan sallar da suke yi yanzu ita ce masu ihu da kuwa suna riko da suna waɗanda suka karɓi addinin su gurin sahabbai suke yi, ko kuma sallar manzon Allah ta gaske ce?
na'am.
Wala akwai buƙatar su tambayi kansu.
Na'am. Sosan gaske. Ko kuma waɗanda suka mutu wannan bayan sun ga manzon Allah ya yi ba su yi irin ta ba. Sai suka mutu kafin Imam Ali ya tuna musu.
Wannan kaga yanzu lokacin da aka zo tabi'ai da ba su ga manzon Allah ba sun san sallar manzon Allah, wannan sallar da aka kirkira suka sani.
Sabo sosai.
Lokacin da Imam Ali ya zo aka ga yana so ya yi gyara, an kirkira mishi yaƙi saboda kar ya gyara barnar da aka yi.
Saboda kar kima waɗancan su ta zubi.
Barnar da aka yi yanzu tana nan tana ci gaba da wanzuwa. Malam Mustapha, yanzu addinin ka da kake na manzon Allah ne ko wanda aka kirkira ne?
Wannan lalle shi abin da ya kamata.
Wannan shine hankali. Yau ku zo Ali yayi ki la mushkila, mun ji Ali yayi yi, yanzu kai sallar kai da kake yi sallar manzon Allah ce ko ta masu karɓar ganima ce?
Na'am. Da to insha Allah haka na makalla.
Wallahi sai haƙuri, ni ba ina cewa wai magabatan su wane da wane bala ni kada an su suka yi wannan aikin, amma wane ne? Je ka bincika.
To aka na makalla ku nuna mana inda kuka ga wani ɗauko wani hadisi.
Kada wani ya ce na ce khalifa wane, khalifa wane, ni ban faɗi sunan kowa ba. Kuma wannan littafin ba na yan shi'a ba ne, na yan sunna ne malam.
Sai sai aka na makalla.
Yawwa, a ina ya zo? Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal.
Na'am.
Imam Ahmad Hanbal ya rubuta muna ya aje muna.
Sosai.
Marubucin littafin Ahmad ibn Hanbal a Shaibani, bugun mu'assasar Qurtuba al-Qahira, littafin yana da juz'i 6, tare da shi akai hukunce hukunce Shu'aib Arnaut, juz'i na 4, shafi na 390.
To aka na makalla muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Marhaban da maulidin Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Ubangijin al'ali, warwaran dukan kulli, yarda na baje koli, magana akan Ali, domin a gane wane ne Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
Rabbu ruwan salatanka, ka yi shi kan masoyinka, Almustapha amininka, da ‘yan gidansa tsarkaka, Hassan Hussein Zahra'u Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
A gaida makusantansa, masu isa irin tasa, a so su ne faladansa, a bi su ko umarninsa, dukan mabi na biyar
Ali. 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 Ali.
Shi kaɗai nake joni, da shi fa na yi imani. Ƙofar na biyu wane ne? Ali. Marhaban da maulidin Ali. Zan magana kaɗan kan shi, a matsayin da an bashi, idan akwai ya tamkar shi, to wani sai ya kawo shi. A gunmu daga manzo sai Ali. Marhaban da maulidin Ali. Shi ɗan uwan ma'aiki ne, a nasaba ƙaninai ne, gashi mijin ɗiyatai ne, gashi wasi na manzo ne, ko daga nan ina tamkar Ali. Marhaban da maulidin Ali. Ni sai na rasa mai zance ga wanda Mustapha ya ce, abin shi ne kawai dace, da ni da Ali ƙauna ce, Allah ka yassaran waƙar Ali.
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma yanzu lokaci ne da za ku ba da taku gudunmawa. Akar makalla, lokacin masu kallo za su ba da tasu.
To Malam Mustapha, wala Allah in sun ga na yi zafi su yi haƙuri su je su bincika. Kawai ni ba ina cewa wane da wane ba, su wane ne wannan mutum ya bincika da kanshi zai So kada wani ya ce Judi ya ce wane da wane, lala Judi bai ce ba.
Shi gano da kai ne. Na'am.
Yawwa.
To insha Allah, akar muka muna da saƙo daga Abdulkarim Sale, yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, ina muku fatan alkhairi. A isar min da saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Judi, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara hasken makaranta. To Malam Abdulkarim Sale, muna godiya sosai da wannan addu'a, Allah ta'ala ya karɓa, muna godiya sosai. Akwai saƙonmu daga wannan namba ba suna gare ta, namban 2426 a ƙarshe, yake cewa daga Ibrahim Aliyu baban Zakiya kenan. Ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da babban bako da mai gabatarwa, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To baban Zakiya, muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai saƙonmu daga Sa'idu Bomo Zaria kenan, ce assalamu alaikum daga Sa'idu Bomo Zaria, Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya sosai Malam Sa'idu, Allah ta'ala ya ba da lada, muna godiya. Sai saƙonmu daga Sani Tela daga Sokoto kenan, ya ce salamu alaikum, mu leƙa mu gani, lallai wannan shiri ya ci sunan shi. Mustapha da Hujjatul Islam wal Muslimina Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, muna godiya. To Malam Nasiru Tela, muke da godiya akan bibiyan da kuke, kuma Allah ya ba da ladan zumunci. Sai saƙonmu daga Rabi'u Saminaka kenan. Rabi'u daga Saminaka yake cewa assalamu alaikum, saƙo ne daga Rabi'u Saminaka, ina gaishe da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV. To kuma a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To Malam Rabi'u, Malam ya je saƙon gaisuwan naka kuma yana ansawa. Akwai saƙonmu daga Umar Zubairu, shi ma dai daga Saminakan. To muna godiya sosai, mutanen Saminakan suna turo saƙonninsu sosai. Akwai wannan saƙon yake cewa assalamu alaikum. To muna tare da Malam Ubaliyo bisa layi. Assalamu alaikum Malam, barka da warhakan.
Yawwa Malam, barka da warhaka.
Barka Malam, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Alhamdulillah, ya ƙoƙarin ku?
A godiya ga Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, gaskiya malam wannan shiri muna jin daɗin sa sosai sosai.
To masha Allah, Allah ya karɓa muna.
Tsakani da Allah kuna tsage mana hakikanin gaskiya ko muna jin ta. Wallahi wallahi muna jin daɗin wannan, muna fahimtar me kuke yi wallahi.
To muna godiya sosai, Allah ya amfanar da mu.
Allah ya saka muku da alkhairi. Malam.
To malam, muna godiya
Muna amfani da shi. Allah ya saka da alkhairi, malam.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah ya saka da alkhairi.
Bijahi Zahra.
Allah ya biya ku.
Muna godiya sosai.
Na gode.
Muna godiya, Allah ya bada lada.
Saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Na gode, na gode, na gode.
Muke da godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Umar Zubairu kenan yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha sannunku da ƙoƙari, ka miƙa min saƙon gaisuwa na ga Sheikh Yusuf Judi. To Malam Yusuf Judi ya ji saƙon gaisuwan naka, sai ya ce kuma tambaya shine Imam Ali alaihi salam yana hawan khalifanci, shin ya fara zare takobin shi ya kai hari ne ko kuma ya? Shi tambayan da yake, shi Imam Ali da hawan khalifanci ne, ran da aka ce mai ga khalifanci kawai sai ya abin nan.
La, abinda Imam Ali yana zuwa abubuwan da yake ganin sun saba ma sunnan manzon Allah ta kansu ya farawa.
Bawan Allah.
Saboda haka yana farawa wannan a bisa ɗabi'a masu masalihu dole su zaro takobinsu a kan shi.
Na'am, tunda ya ci karo da abin da su suke yayi daidai da abin da su.
To ai yanzu zai mai da hannun agogo baya, amma kyakkyawar menene? Maidawa bayan da salafiya suke nuna ya zama da gaske ya fita, amma wace irin fita?
Sosai.
Kaga. So nan gaba za mu yi ishara, Malam Mustapha.
Ta insha Allah kenan don jin ƙarin bayani a kasance tare da mu a cikin Bawan Allah, Allah ya karɓa.
La, la, la. Yana zuwa gyara ya fara yi, Malam Mustapha.
To insha Allah sai Muhammad Rabilu kenan. Muhammad Rabilu yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da babban bako Malam Yusuf Umar Judi da kai mai gabatarwa, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To muna godiya sosai Malam Muhammad Rabilu da wannan saƙon. Sai saƙonmu na gaba daga baban Abdullahi daga Lafiya kenan. Ya ce assalamu alaikum, ni ne baban Abdullahi, ina gaida mai gabatarwa da kuma malam, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai baban Abdullahi, Allah ya biya. To insha Allah sai kuma saƙonmu daga Sadiq Umar Sokoto yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka da alkhairi, wannan namijin aiki da Malam Judi yake yi, Allah ya biya. To muna godiya sosai, Allah ya karɓa. Muna da saƙo daga wannan namban da ba suna 1660. To muna tare da wani malami bisa layi. Assalamu alaikum malam, barka da warhakan.
Wa alaikum assalam, ya ibada?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Alwilaya gaba ɗaya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah kuma ya ƙara wa Shak Judi imani. Tsoron Allah.
Ilahi amin.
Allah kuma ya fitar mana da jagoran mu.
Ilahi bijahi Zahra.
To ni tambaya ta ɗaya ne.
Na'am, bismillah malam.
Wai yawa, wai akwai kaman Sayyidi Ali.
Na'am.
Mutanen mu suna ce masa kamar yan Izala. Suna cewa wai sun bar wa 'yan shi'a Sayyidi Ali.
Wallahi mun gode.
To akwai sai Abdul Jabbar. Ya gaya masa, ya ce idan aka sa wannan mutum a kilo da wanda suke nufi wanda suka yi sun bara, to Sayyidi Ali duk zai janye su gaba ɗaya.
Tabbas haka ne.
Yawa, sannan kuma yana ce mana akwai wai idan mutum ya mutu. Da Allah wai ana tambayar kabari, Abdul Jabbar ya ce gaskiya ba a tambayar mutum a kabari. To ina so in san matsayin na marhaba a halal baiti da Allah.
To
Sai dai haƙuri a matsayin mu na ɗalibai.
To insha Allah muna godiya sosai. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Akan wakala kun ji tambayar shi insha Allah kenan ko da zuwa ƙarshe ne ko kuma.
La mushkila malam.
Insha Allah.
La, shi kawai shi kan shi kabari meye ma'anar shi?
Yawa.
Kaga kabari ai ba wannan ramin bane kabari ba.
Ba wannan Kawai shi ana mai itlaqin sunan ne kawai.
Yawa, ana mai itlaqin suna, kaga ai barzakhu ne.
Barzakh ne, na'am.
Yawa, so.
Ana ce mana muna tare da Kabiru ana haka. Assalamu alaikum Muhammad Kabir, barka da warhaka.
Wa alaikum salam Malam Mustafa na.
Barka da ƙoƙari Muhammad Kabir, ya al'amura?
To ga mu cikin shi, alhamdulillah.
To masha Allah Muhammad Kabir, muna tare da kai.
Matakin farko.
Bismillah.
A mai sun mahaifina, mahaifin mahaifina.
Na'am.
Sheikh Umar Yusuf Judi Judi.
Na'am.
Ina ƙara cewa kai na bisa wuya.
To bismillah malam, muna godiya.
An ƙara zuwa wajen.
Na'am.
Lallai an ƙara zuwa wajen. To Wahabiya Salafiya in saka.
Na'am.
Wallahi suma billah. Wannan da iya hujja an ƙare a Buhari.
Sosan gaske.
In Allah zai hadisi ya an zo da hadisin da suke kuma ya zo a cikin hadisi.
Malam Kabiru, wai inda kake sabis yana da matsala, bai barin saƙon kai isa.
Yakan yanke ne.
Na'am, saƙon yana yayyankewa.
Ana ji yanzu?
Bismillah, muna jin ka.
Malam, bismillah.
Insha Allah ta'ala su wannan yan salafiya iza Kin ji in ba su ya rage nasu.
Na'am.
Wannan shine a muna ƙara tausali da wannan lokaci.
Na'am.
Alayhi salam, muna ƙara cewa ya Ali ya wannan lokaci Allah ta'ala shi da wannan.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
To malam,
Wannan zaki ture da fasaha ta shafiya malam.
Muna ƙwarai malam, Allah saka
Godiya muke yi Muhammad Kabiru, mun ji daɗi da aka yi hakan, Allah ya bada lada. To insha Allah akar makalla sai saƙonmu daga wannan ɗan uwan yake cewa ai, Suleiman ne kenan, daga Suleiman. Assalamu alaikum Malam Yusuf Judi, sannu da ƙoƙari. To muna tare da Yusuf Adam daga Adamawa. Malam Yusuf, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhakan. Bismillah, muna jin ka malam.
Alhamdulillah, muna godiya wa Allah, muna
To muna godiya sosai malam. Na'am.
Aka rawa Allah, kuna jina?
Eh, bismillah, muna jin ka.
Na a isar mun da gaisuwa da ribata da kuma babban bakon mu, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansawa sosai.
Malam, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai malam.
Masha Allah, wannan babban makaranta ce muna samun karuwa da ita. Allah kuma saka, Allah ƙara cikin makaranta.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya ƙara buɗe, Allah kuma ba mana da maulan mu.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah ƙara buɗe.
To, Muna godiya sosai malam da
Kan jin daɗi da gani wannan hujjoji da ake kama na kuma gashi a aikace a rubuce. Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai malam, mun gode.
Allah biya, Allah biya.
Ilahi amin, muna godiya sosai, muna godiya sosai. To insha Allah malam, ban san ba da yake akwai kingin saƙona kuma lokaci yana ƙoƙarin ƙarewa, ga wancan tambayan.
To shi da ya zama cewa na farko kaga na farko ya fita maudu'in mu alhaku wal insafu.
Sosan gaske, tunda mu muna magana ne akan minhajus sunna ne.
Muna magana akan ya Ibn Taymiyyah ya mu'amala da shi.
Sosan gaske.
Na biyu, akwai buƙatar mu ji shi Malam Abdul Jabbar me ya faɗa ne, sannan kuma da waɗanne dalili ya dogara, sannan kuma da suwa yake wajaha maganar shi.
Dole akwai
So kaga in ya zo misali in ya ce kila a littattafan sunna ne, kaga ya iyakance maganar shi. So kaga in akwai na shi'a shi kaga ba da su yake magana ba.
Ba da su yake magana.
So akwai buƙatar a ji me dalilan shi.
Sannan kuma kabari, me yake nuhi da kabari a cikin maganar shi?
Yawa, akwai buƙatar a saboda wani akwai buƙatar a ji kai tsaye shi me ya faɗa ɗin ne. Saboda wala Allah wani lokaci zaka iya ta'aliki ya zama shi ba haka yake nufi ba.
Sosan gaske. Sosan gaske, kuma
So in san samu ne shi mai tambaya din ya turo mana da abin nan Me ya faɗa ne na farko.
Da saƙo, na'am.
Amma wannan a dunkule bahasi akan kabari, insha Allah subhanahu wataala wani bahasi ne da yana da alaka da ma'ad, makoma. So kuma a shirye-shiryen da ake musamman aƙidunmu, insha Allah subhanahu wataala abin da yake da alaka da shi za a yi bayani a kai. Amma in yana so ya san amsa ne kai tsaye, saboda mu kiyaye maudu'i, kada mu fita maudu'i, wannan zai iya turowa daga baya, sai a bashi amsa din daga baya.
Ya turo saƙon nan.
Amma in son samu ne ya taimaka ya turo da asalin shi maganar Malam Abdul Jabbar.
Magana, Na'am, muna godiya sosai akan makala. To bari in karanta wannan saƙonnin.
Malam, insha Allah.
Akwai mai wannan saƙon ba su akwai to Sani Ma'azu aka ce mana bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Sani Ma'azu, barka da.
Wa alaikum Salam wa rahmatullah, Malam Mustapha, Malam Yusuf Judi, Rabbana ya biya dukkan buƙata, ya yaye dukkan bakin ciki, ya saka muku da dubban alkhairi.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Ina fata Allah ta'ala ya ƙara wa jagoran mu lafiya, ya ƙara masa imani da tsayuwa, ya nuna masa bayan maƙiyansa. Allah ya kwato mana shi a hannun miyagun bayi.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya taimaki dukkan yan uwa, ya ƙara masa sabati da juriya.
Na'am.
Malam Yusuf Judi, muna godiya da wannan kadiya. Mai tunawa wa dukkan wanda ya makarantar dare.
Na'am.
Idan ya yi makarantar dare ko ya yi karatu littattafai a gurin malaman zaure.
Na'am.
Wallahi irin wannan kadiyoyin a haka sukan karanta wa mutane su. Dan karatun yau ɗin nan ya tuna min wani abokin makaranta ta. Tun ma kafin shi a tai zuhuri da malamin mu yake karanta wannan maganar.
Na'am.
Wallahi ya miƙe a kila zake tambayan malam cewar to me ya shagaltar da su makusantan annabi suka manta da sallan annabi kankanin lokaci da wuce wasu har sun manta da abin da ya karantar da su ne suka koma yi.
Sosai.
Kwata-kwata shi ba ma dan uwan ba ne. Tun ana Muslim Brothers ɗin ba, shi ba ma Muslim Brothers ɗin ba ne. Saboda ya kawo kisan da yana zuwa Madina ya ranga da kiran sallah, aka fito mata da maza aka yi koke-koke an tuna da manzo Allah.
Na'am.
Sai kika to sun manta ma da annabi kenan.
Ya Allah.
To kaga duk irin waɗannan addinan gabaki ɗaya al'amari ya zama tankula tankula ta kawai. Sai Sheikh Abdul Jabbar yana ta ƙarfin mu'jiza ne ke riƙe da addinin nan, amma wanda aka faro amana addinin su aka bisa san su, wanda ba san addinin ba suka gaji addinin, suka yi ma addinin upside down, suka ba mu wancan photocopy, suka batar da original ɗin. Amma Allah ya ki, Allah ya taimake mu, ya raya ruhin Malam Ibrahim Zakzaki, yana dago da hasken mu'mine a cikin bayan Allah.
Hafizahullah wa ra'a.
Rabbana ya taimake shi ya kara masa lafiya. Malam Mustapha, a tashi lafiya.
Malam Sani Mu'azu, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai. To akar makalla, akwai dai kingin saƙonni. Wannan mai saƙo yake cewa assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da kuma Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya. Shi wannan namban ba suna, amma namban ƙarshen shi shine 1981. Sai Nasiru daga Bauchi yake cewa Malam Judi, Allah ya biya ka. To insha Allah Malam Nasiru, muna godiya kuma Allah ya karɓa. Sai saƙonmu daga wannan namban ba suna 3339 yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara hasken makaranta. To muna godiya sosai malam da wannan saƙo. Sai wannan saƙo daga Sambo mai Sambo Balarabe kenan, ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Alwilaya TV Hausa kenan, tare da jinjina ga Sheikh Yusuf Judi da kuma mai gabatarwa, Allah ta'ala ya kare mana jagora. To muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ya bada lada. Saƙo daga Usman Kabiru kenan yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, saƙo ne daga Sulaiman daga Kamaru. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai malam da wannan saƙon naka. Sai saƙonmu daga wannan Hamza mai son Allahu. To Malam Hamza mai son Allahu yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, kuna lafiya, ya ƙoƙari? To Malam Hamza, muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ya ba da lada. To insha Allahu malam, kusan saƙonnin da suke da alaƙa. Na'am, ana ce muna tare da wani daga Nasarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhakan.
Alhamdulillahi.
Na'am, bismillah malam, muna jin ka.
Ya aiki?
Alhamdulillah malam.
Ina ma malam ne. Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Malam, ka rage sautin tibin ka sai ka je mu ta waya.
Mai magana shine Burhanuddin daga Nasarawa State Kefi.
To Burhanuddin, bismillah Burhanuddin.
Muna jin ka malam, bismillah.
Ina ma malam fatan alkhairi.
Na'am.
Godiya ƙwarai, malam.
Da fatan Allah ya fidda babban jagora.
Ilahi amin.
Malam, ina jin daɗin shirye-shiryen malam ne, kullum na kunna shirin malam, ina jin karatun shi da kyau.
Na'am.
Malam na faɗakar da mu, muna fahimtar me malam ke faɗa. To shine yau Allah bani ikon kira saboda ba malam addu'a, ina mishi addu'a.
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Alkhairi, malam, na gode ƙwarai da kulawa, Allah ya bar zumunci.
To akan maka lana ce mana lokaci ya yi halin shi.
To Malam Mustapha, insha Allah zama na gaba.
Insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan karatu ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.